أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، Allah ya kamu yau 22 ga watan Shawwal na shekarar Hijiriya da muke ciki ta 1442, wanda ta yi daidai da 3 ga watan 6 na shekarar miladiya 2021. Muna nan dai a wannan littafi mai albarka, yau Alhamis da muke karanta wannan Aqaidu Sufiya fi Daw'il Kitabi wa Sunna, littafin da yake fayyace mana aƙidun sufaye amma hangan littafin Allah da sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda Mahmud Almaraki ya wallafa mana. Allah Ubangiji ya ji kanshi ya sanya masa a mizani, ba don ya mutu ba, don yana nan. To, alhamdulillah, a jiya mun yi bayanin dokoki da shehunai na sufaye, na ɗariƙan sufaye, suka ƙirƙiro suka sanya wa mabiyansu, muridansu. Dokokin su ne za mu fara bayaninsu a yau. Ya ce wa hadhihi wa min hadhihi mafahim, daga iri waɗannan wannan fahimta ɗin ne da mahangan ne yadda ake son alaƙa ta mabiyin shaihin ɗariƙa ta zamanto alaƙa ce ta wanda in shaihin ya ce ya shiga wuta zai shige ta, kuma da gaske yana mai imani tun da shaihi ne ya ce ya shige ta, to yana mai imani da yaƙini cewa ba zai ƙone ba. Idan ya ƙi shiganta, to dama ba masoyin shehi ba ne, ba muridi ba ne na gaskiya. Na biyu, idan har wutan ta ƙona shi, to dama babu soyayya ta gaskiya a zuciyan shi shehin, a zuciyan shi wannan muridin. Daga irin wannan mahangan ne, fahimtan ne, sagal qaumu adabal muridi ma'a shaykhihi, su sufaye suka ƙago, suka ƙirƙiro waɗansu dokoki da ya dace su kasance tsakanin shaihi da muridinsa. Su ba sa cewa ɗalibi, kamar mu alu suna za mu ce wani ɗalibin Mala Algarkai, wani ɗalibin Sheikh Ja'afar, wani ɗalibin wani wa. A'a, su muridi ake cewa. Muridi bi ma'ana mabiyi, mabiyi, ɗalibi da shehi. To asalin muridi ɗin shine wato masoyin shehi har can cikin zuciya. Takan yi ba ɗalibtan ba ne yake a gabanka, yana wata duniyar, kana wata duniyar, amma shi muridinka ne. Falishaikhi makanatuhul kubura fil fikri sufi, shaihi yana da matsayi, an bashi matsayi mai girman gaske a cikin ideology da aƙida irin na sufaye, yana da matsayi mai girman gaske. To wannan matsayin ta sa wa min thamma ikhtara al-mashayikhu, sai shehunan sufiyan suka haɗu sai suka ƙirƙiro majmu'atan, wato waɗansu majmu'atan min al'adabi, suka ƙirƙiro waɗansu laduba, dunkulallun laduba, wasannafu fiya, wato laduban da ake so muridi ya riƙa yi wa shaihinsa. Waɗannan laduban musamman aka wallafa littattafai domin su. Yadda zaka in kana so ka shiga jami'a ko wani university, a baka brochure ɗinsu, misali ka karanta dokokinsu da ƙa'idoji na zamanto ɗalibi a wajen, ko a baka ka karanta ka sani tun kafin ka shiga. To sun yi wallafe-wallafen waɗannan dokoki da laduba da ake son duk wani mutumin da yake zamanto muridin shehi na ɗariƙa, to ga dokokin nan ya karanta su, ya san da su kafin ya je wajen shehin ma ya san da su.
Wa nazzamu lahal ash'ar, waɗansu dokokin ma a waƙe aka wallafa su a waƙe, sai ka ga muridai suna karanta su a waƙe kawai, sai ka ji suna rera waƙoƙin dokokin da baitocin da suke ɗauke da me dokoki da sharuɗa da ƙa'idoji na da suke tsakanin muridi da shehi, a waƙe kawai za su rera maka su. Waɗansu da suka tashi su shehunan suka wallafa su a littattafai, wato zube, a zube kawai za ka karanta su a haka. Waɗansu kuma sai suka rera su a waƙa domin muridai su riƙa rera su suna haddace su. Wala yakadu yakhlu ayyu kitabin sufiyin a fi tanawuli hadha al-mawdu. Babu wani littafi daga cikin littattafan sufaye da ba za ka tarar da waɗannan dokokin a cikinsa ba. Alladhi istanbatuhu, kuma sun ciro su ne, sun yi extracting nasu ne daga ƙissatu Musa wal Khidir alaihi salam. Ƙissan Musa da Khidir ɗin nan dai, su shehunan su ne Khidir ɗin, muridan su ne Musa misali. Yawwa. Wa yuwaddihu Abu Ali Daqaq, akwai wani malami daga cikinsu wanda ake kiran shi Abu Ali ad-Daqqaq, ya yi ƙara bayani game da ahammiyati adabil muridi ma'a shaykhihi, game da muhimmancin yin ladabi na muridi ga shaihinsa. Abu ne mai muhimmanci ƙwarai da gaske. Fayaqulu, ga abun da ya ce wajen ƙarin bayani, min alamatil muridi sadiki. Na'am, yana daga cikin alamomi na muridi na gaske, muridi na gaske, to alamominsa shine hifzu qalbi shaykhihi alaihi, wato lima huwa alaihi min shiddatil adab wasiyasati wal mahabba, ya zamanto wato zuciyar shaihinsa ta zamanto tamkar ita ce zuciyarsa, zuciyar shaihinsa ta zamanto tamkar ita ce zuciyarsa wajen kare ta da kuma kare dukkan muradin shaihinsa da yake zuciyarsa. Wato saboda tsananin ladabi wa siyasa da siyasan da aka shimfiɗa musu a cikin ɗariƙan na bin shehunai, wal mahabba da tsananin soyayya aka cusa musu li shaikhihi ga shaihinsa, tsananin soyayyan da yake da ita na shaihinsa. Wa min alamatil alkazibi, yana daga cikin alamomin muridi maƙaryaci da baya son shaihin shi har zuci yana nunawa, shine al'i'tiradu ala shaykhihi walau bi qalbihi, wato shine ya riƙa interfering, yana shishigi ga maganan shaihinsa, wato koma da a zuciyarsa ma bai furta a harce ba, shaihin shi ya faɗi wata magana a can cikin zuciyar muridi sai ya yi challenging ɗin wannan abun, anya kuwa? To ko da a zuciyarsa ne ya ji wannan maganan shehin nan bata mai ba, to wannan alama muridi maƙaryaci kenan, munafikin muridi wanda bai da tsantsan soyayya ta shehin shi a zuci. Amma muridi na gaske shine har cikin zuciyarsa ma ba zai taɓa ma menene challenging wani abin da shehinsa ya faɗa ko ya aikata ko ya gani yana yi, ba fa wai ya furta a baki ma ba fa, a zuciyarsa ma ya ji kawai abun bai masa ba, to bai yi ba. Wa ajma al ashyakhu kulluhum ala uquqil ustazi la taubata laha.
Duk shekunan ɗariƙa na sufa sun yi ittifaƙi cewa dukkan muridin da ya saba wa shaihinsa ba a karɓan tubansa, la taubata lahu, ba a karɓan tubansa. Duk yanda ya tuba ba a karɓa, la taubata anha, babu abin da zai a yadda wai ya tuba, babu. Fa kullu man sahiba shaykhan, duk wanda ya lizimci shaihi in dai muridi ne, wa tarada alaihi, wato shehi ya faɗi magana ko ya yi wani abu, wannan ya zo ya menene, ya yi kutse ko shishigi, faƙan na ƙada aqda suhubati, ya warware alkawarin suhuba, wato sahabantaka, saboda su ma muridan a matsayin sahaban shehunai ne, sahabai ne na shehunai. To suhuba ɗin nan ya warware ta, ya warware ta, kan mutum ya yi rantsuwa ko ya yi alwashi ya warware. To duk mutumin da ya shishigi ko ya interfering a maganar shehinsa, ko ka ga yana shan giya ka ce inna lillahi, to wannan haka kawai ɗin ma kawai, to kama mena inna lillahi, ka yadda giyan ne kenan. Ko da kai kaɗai ka faɗa, kaga wannan ma'aika ma furta ma a ka abun a zuciya kawai, ko ka ce kai a zuciyanka, anya mutanen nan ba za su kai musu baro ba, ka riƙa jin irin wannan a zuciyanka. Ka wannan muridi ne maƙaryaci, kuma ya yi abin da ba za a taɓa karɓan yafiyarsa da tubansa ba. Wa kharaja an tariqatihi, kuma da ya yi shishigi wa shehi ya fita daga ɗariƙan automatically, kamar yadda mutum zai furta kalmar ridda, kalma ta ridda, automatically ya fita musulunci. To haka shi ma wannan idan ya shishigi wa shehi automatically ya yi ridda, ya fitar da kan shi ma ɗariƙar. Wan qata'atil alaqatu bainahuma, kuma alaƙa ta yanke ta har abada tsakanin wannan muridin da shehin, ba shi ba shi. Annabi Musa inda suke ɗauko abun, Annabi Khidir bai ce haza firaqu baini wa bainaka ba, ko ba haka ba? Ya ce rabuwa tsakanina da kai ta zo yanzu. Akwai inda aka sake a ƙur'ani aka ce Musa ya gamu da Khidir? To su ma haka, in kai shishigi wa shehi sai a yi applying ɗin wancan, sai shehi automatically firaku bainaka wa baina shehi ya tabbata, kuma babu ranan haɗuwa, kuma ba ka tuba a yadda kawai. Wa sana'aridu fi ma yali adadan minan nususi. Mala ya ce insha Allah yanzu za mu kawo muku waɗansu nassoshi. In ka ji nassi shine abin da mutum ya faɗa da bakinsa. In ka ji an ce nassun ƙur'aniyun, to bi ma'ana abin da ya zo daga ƙur'ani, ko nassun nabawiyun, ko wani nassi daga bakin manzo Allah. Amma idan aka ce hadha ma nassahu fulan, wato ga abin da wane ya faɗa da bakinsa, ana ce masa nassa. To wai ga waɗansu nassoshi allati tubayyinu hajma hadha al-mawdu, wanda suke nuna girman wannan al'amarin. Abu ne mai girman gaske muridi yayi shishigi wa shehinsa. Awwalan, da farko, manzumatu sharhil adab, sun kawo, za a mana sharhin waɗansu laduba, amma a waƙe za a kawo su, za a kawo fassararsu, sharhinsu, sai a kawo waƙen mu ji mai suka kunsa. Mala ce min asharil ibarat, daga cikin maganganu mafiya shahara a aƙidan sufaye, allati yatanaqaluha sufiyatu, wanda sufaye suke naƙalto su, suke yawan faɗansu da maimaita su, litta'abiri an qimmatil adabil murid, wanda suke bayyana babban matsayi da ladabin da muridi zai yi baina yadai shaikhihi, Gaban shaihinsa. Shine an yakuna muridu, ana son muridi mabiyin shaihi ya kasance baina yadaihi, a gaban shehi, kalmayyiti, kaman gawa, kaman mataccen mutum a hannun mai wanke ta, kaman alaƙan da take tsakanin gawa da mai wanke ta. Idan mutum yana wanke gawa, in ya juya ta haka, ta juya kenan. Da zai bar ta har gobe ba za ta, idan ya jingina ta ka ya juya ta ta nan, to ya zamanto robot. Shi shehi shine mai ɗin shi remote kawai, sai yanda shehi ya juya, yanda za ka juya gawa in kana wanke ta, to haka ake son muridi ya zamanto a gaban shehi. Don Allah, in ka juya gawa haka ta dawo ta nan, ka daɗa juya ta za ka ta dawo, don Allah ba za ka falle ka bar wajen ba? Anya gawan ce kuwa? Ka ɗaga ta, ka jingina ta, ta dawo. Ka ɗaga hannu za ka wanke, ya dawo da hannu. Don Allah ba za ka falle ka bar wannan wajen ba? Eh? Tana challenging ɗinka kenan. To gara kaga in ka fita ka bar ta, ai da ƙyar ka leƙo inda gawan nan take, don baka ma yadda ba gawa ce. To yanda gawa dai take ɗa'a, ko ta ƙi ko ta so ga mai wanke ta, sai yanda ya juya ta, haka ake son muridi ya zamanto a gaban shehi. Wa awwalu man qala hadhihi al-ibara, farkon wanda ya faɗi wannan kalmar, wannan maganar, huwa Sheikh Abdulkadir Jelani, shine Shehu Abdulkadir Jelani. Wa nassu ibaratihi, ga asalin maganan shi kai tsayen da ya faɗe ta: Yanbagi alal muridi an yakuna baina yadayil kitabi was sunna, kuduba, kalmayyiti baina yadayil ghasil. Ku duba yadda suka ɗan canja, suka yi tawili. Wai ya wajaba ga dukkan muridi ya zamanto a gaban shaihinsa, ya zamanto a gaban Alƙur'ani da sunna kamar matacce a hannun mai wanke shi. Ku duba inda aka sa baina yadayil kitabi wa sunna, an canja ne, amma an ya kuna baina yadayi sheikh, a gaban shaihinsa. Sai suka yi distorting ɗin waje, suka yi tawilin shi, sai suka ka alkitabu wa sunna. Illa annal mashayikha, ka duba, sai dai shaihunan, harrafuha, sun canja wannan. Wa rafa'u shar'a mumathilan fil kitabi wa sunna, sai suka cire inda Shehu Abdulkadir Jelani ɗin ya ce gaban kitabu wa sunna. Kun san Shehu Abdulkadir Jelani yawanci a can mun karanta a baya ce alu sunna ne, shi baya saba wa littafi, mai tsanani ne. To su ne suke danganta abubuwa a gare shi wanda shi bai faɗe su ba. To shi ne yake cewa lallai a maganansa ya kamata kowane muridi, inda ya ɗan ɗariƙa ne, ya kasance wa littafin Allah da sunnan manzon Allah kamar matacce a hannun mai wanki. Bi ma'ana baka da sai yadda Ƙur'ani da hadisan manzon Allah suka juya ka. To shehunan ɗariƙa da suka zo daga baya sai su cika cire alkitabu wa sunna ɗin nan, suka zare shi, sai suka mai gurbinsa da shehi. Ya zamanto shehi ne mai control kenan, ba kitabu wa sunnatu da Shehu Abdulkadir Jelani ya faɗa ba. Shine illa annal mashayikh harrafuha wa rafa'u shar'a, sai suka cire shari'an Allah. Ai Qur'ani da sunna su ne shari'a. Sai suka cire shari'an Allah wanda yake shine yake madadin alkitabu wa sunna. Wastabdaluhu, sai suka musanya shi bi sheikh, da shehi. Maimakon ka riƙa samun command, umurni daga littafin Allah da Qur'ani da hadisan manzo Allah, sunnan manzo Allah, sai aka cire wannan, sai ya zama to yanzu kana samun command ɗinka, umurninka daga bakin shehi ne. Wantasharat hadhihi al-ibaratu bayna sufiyya, sai wannan kawai sai ya yaɗu kawai a tsakanin sufaye, hatta annaha asbahat rukunan, kai sai da ya zamanto yana daga cikin rukuni daga cikin rukunan ladabi, biyayya da laduba na sufaye.
Baka da katabus in ka shiga, sai abin da shehi ya faɗa maka, sai abin da ya hane ka, sai abin da baka da sai kawai. Waƙad nazzama sufiyatu qasidatan, sufaye sun tsara waɗansu ƙasidu a waƙe, waƙoƙi, tahufful murida, wanda take kwaɗaitar da muridi mabiyan shehi, ala ta'addubi, wajen binsu da ladabtuwa da tarbiyyantuwa da su da binsu, ma'a shaikhihi, tare da shaihinsa, yayin da yake tare da ƙarƙashin shaihinsa. Minha ma yali, daga ciki waɗannan waƙen ga su kamar haka. Na farko suka ce: idza kunta taqsudu an tahza bi suhbati fasluk ala sunanin tabat masa'ihi واخلص ودادك صدقا في محبته والزم ثرى بابه وأكف بناديه واستغرق العمر في آداب صحبته وحصل الدر والياقوت من فيه وابذل قواك وبادر في أوامره إلى الوفاق وبالغ في مراضيه. Yace idza kunta taqsudu an tahza bi suhbatihi, idan in kunta, idan har kana so a zuciyarka an tahza bi suhbatihi, ka zamanto sahibi na shehi, mabiyi na shehi, muridi na shehi, masoyin shehi, fasluk ala sunanin tabat masa'ihi, to ka riƙe dokoki, ka bi dokokin da wanda wato su shehunan suka kafa, wanda su ne za su zamanto zaman lafiya tsakaninka da su. Wakhlus widadaka, ka yi ikhlasi, a samu ikhlasi widadaka wajen soyayyanka gare shi, soyayyanka da shehi ta zamanto akwai ikhlasi a ciki, babu yaudara, babu ƙarya har zuciyanka, a samu sincerity a zuciyarka ta soyayyarsa. Sidqan fi mahabbatihi, a same ka mai gaskiya ne wajen son shehi. Walzam thara babihi, kuma ka lizimci ƙofan gidansa. Wa'akuf binadihi, sannan kuma ka lizimci dukkan abin da ya kira ka zuwa gare shi. Wa'akuf ɗin na ai daga itikafi ne. Itikafi shine ka lizimci abu baka rabuwa da shi. To bi ma'ana ka lizimci dukkan abin da shehinka ya kira ka zuwa gare shi, ko ya umurce ka da yin shi, ko ya hane ka kada ka yi shi. Kuma ka lizimci ƙofan ɗakin shi ko gidan shi baka matsawa, duk lokacin da aka neme ka kana nan. Wastaghriqil umra fi adabi suhbatihi, ya ce ka ƙarar da rayuwanka gaba ɗaya ma yana daga cikin laduban soyayya ko menene ko lizimtan shehi. Suhuba shine sahabuntaka, yanda sahaban manzon Allah ake kiran shi suhuba, lizimtan manzon Allah. Wato kana iya ka ƙarar da rayuwarka ma gaba ɗaya ma a gaban shehi, yana daga cikin laduban nuna soyayya da ƙauna na shehi. Idan da zai ce ba kai ba aure, ka zauna har rayuwarka ta ƙare, hidima na kawai, shikenan. Ka tafiyar da rayuwarka gaba ɗaya ma wajen lizimtan shi, yana daga cikin laduban wato soyayya da lizimtansa. Wa hassili durara wal yaquta min fihi, wato ka zauna da shi saboda ka samu kalmomi da suke fitowa daga bakin shi wanda sun fi gold da azurfa tsada. Wato duk abin da ya fito daga bakin shehi, yanda kake valuing gold ko azurfa ko diamond, To ka riƙa karɓan dukkan abin da yake fito daga bakin shi fiye da yadda kake daraja gold da zinari. Duk abin da ya fito daga bakin shi, ka yi respecting ɗin shi, ka yi valuing ɗin wannan, ka ɗauke shi da tsada fiye da gold da zinari. Shine mun san al-yaqut, ad-durra wal yaqut. Wabdhul quwaka, ka ƙure, ka zage iya ƙarfinka, ka ƙure iya ƙarfinka. Wa badir fi awamirihi, ka riƙa yin gaggawa wajen amsa umarnin shehi. Idan aiki ne ya sa ka na aiki, ka ƙure iya ƙarfinka ka yi shi. Idan umarni ya baka kuma, ka yi gaggawan zabura zuwa ga zartar da umarninsa. Ina fata an gane ko? In faskare ya baka, ka ƙure iya ƙarfinka, iya iyawanka ka yi faskaren nan. Shine abin da ake buƙata na amfani da ƙarfin tuwo. To shine wabzul quwaka. Ka ba da iya ƙarfinka gaba ɗaya wajen aiwatar masa da abin da ya nema inda ƙarfi ake yinsa. Wa badir, ka yi gaggawa fi awamirihi, wajen amsa umarninsa, ilal wafaƙi, zuwa ga zartar da shi, yanzu kawai an zartar da shi. Wa balik fi maradihi, ka kai matuƙa matuƙa ƙololuwa wajen yardar da shehinka. Duk abin da zai yardar da shi, to ka kai matuƙa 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 wajen aikata shi. Wahzar bi juhdika an ta'tiya walau khata'an, ya ce ka yi iya ƙoƙarinka yayin da kake zama da shi, kar ka aikata ko da kuskure ne, ko da kuskure kada ka yadda ka aikata shi a gaban shi. Wahdhar bi juhdika an ta'tiya walau khata'an ma la yajibu, ma la yuhibbu, ma la yuhibbu ne. Wannan digon ina jin kuskure ne. Ka yi iya iyawarka, ka baza, ka zage dantsinka iya iyawarka, kada ka kuskura ka aikata ko kuskure ne. Ma la yuhibbu, abinda ka san baya so, to kar ka aikata shi ko da abu ya zo ma da kuskure. Wa ba'id an manahi, kuma ka nesanci dukkan wani abin da ka san ya hane ka, ka aikata shi. Wa kun muhibba muhibbihi wa nasirahum, ka kasance masoyin masoyin shaihi. Bayan ka gama son shaihin, to masoyin shaihin ma a duk inda yake shi ma ka so shi. Wa nasirahum, wa nasirhum, su ka taimaka musu. Duk inda ka san wani masoyin shaihinka yana nan a duniya, to ka so shi yanda kake son shehin, kuma ka taimaka masa duk abin da yake buƙata. Walzam adawata man adha yu'adihi, duk wanda ka san maƙiyin shaihi ne, shi ma ka yi gaba da shi. Ka yi gaba da mai gaba da shehinka, ka nuna soyayya ga mai nuna soyayya ga shehinka. Ina fata an gane ko? Ko da shi wancan ɗin baya gaba da kai, amma yana gaba da shehinka, to ka sanya shi cikin list ɗin wanda kake gaba da su da ƙiyayya da su kawai, saboda baya shiri da shehinka. Wa'alam yaqinan bi anna Allaha nasirahu, kuma ya zamanto a zuciyarka ka ƙudurce a zuciyanka bisa yaƙini cewa kullum Allah yana tare da shehinka wajen taimaka masa. Wa in lam yakun nasiran fallahu yakfihi, idan kuma shi wannan masoyin shehin ba zai taimaka ma shehin ba, to kana da yaƙini Allah ya isan ma shehi ɗin. Ko kai muridi baka so shi, baka taimaka wa shehi ba, to Allah ma zai taimaka masa. In Allah zai taimaka masa, kar ka je mana in ana da wannan tauhidin da gaske. Wa anzili shaykha fi a'la manazilihi, ya ce ka riƙa ajiye shehinka a matsayi mafi daraja, mafi ɗaukaka.
Ka daina ajiye shi a menene? A lowest abin nan level. Ka riƙa ajiye shi a matsayi maɗaukaki sama da duk wani abin da ka sani a duniya. Waja'alhu qiblatan, qiblata ta'azimin wa tanzihin. Ka sanya shehinka shine alƙiblanka, yanda kake kallon alƙibla, kake girmama alƙibla, kuma kake tsarkake alƙibla, to shehinka ya zamanto shine alƙiblanka mafi girmamawa da mafi tsarkaka. Yanzu misali, ina muke kallo in za mu yi sallah? Alƙibla. Ina ne alƙibla? Ai Ka'aba, ko ba haka ba? Duk wani abun da muke na ibada, ina muke fuskanta? Fitsari in mutum zai yi a waje ko bayan gida, an ce kada ya fuskanci, kada ya juya mata baya. Me yasa? Don girmama alƙiblan. Mu duba daga nan inda take. Amma da mutum zai tafiya a daji ya ji bayan gida ko fitsari yana so ya sauka, in dai a daji open place, ba a yadda ya fuskanci alƙibla ya yi fitsarin haka yana kallon alƙibla ko bayan gidan. Haka nan makar ya juya baya ya ce zan kalli yamma. Ai in ka kalli yamma ka juya mata baya ne. To sai dai mutum ya kalli arewa ko kudu don girmama menene? To yanda ake girmama alƙibla, to kai muridi ka sanya shaihinka shine alƙiblanka a komai. Yanda alƙibla take da daraja abun girmamawa a wajenka, to shehinka ya zama to shine alƙiblanka a rayuwarka. Walasta taf'alu hadha in zananta bihi naqsan wala khalalan fima yu'anihi. Duk mutumin da yake zato, an ce ka girmama shi a bisa yaƙini, to idan har a can cikin zuciyarka kana shakka, akwai zato cewa anya shehinka na yana da wani naƙasu, wala khalalan, ko yana da wani aibi, fi ma yu'anihi, cikin abinda a hulɗanku da kuke yi da shi, to lasta taf'alu. Ya ce kada ka kuskura wannan ya zo maka a zuciya. Duk mu'amalarka da shehi da abin da kaga yana yi ko yana faɗa, ya zamanto har zuciyanka wannan abun alal yaƙini, yaƙini ne kawai, ka samu satanti cewa gaskiya ne. Amma idan ka ɗan yi shakka ko ka ɗan yi zato, anya wannan da nike bi ba zai kai ni ya baro ba, wannan ɗan zaton kawai in ka yi shi a zuciya, mun ka san hukuncin. Ka yi zunubin da ba za a taɓa tubanka, babu tuban da zai kankare maka shi, kuma alaƙarka da shehi ta warware har abada. Watruk muradaka wastaslim lahu abadan. Duk wani abin da kake da muradin shi a zuciyarka, ko ambition, ko kana da wani dream, kana da buri na zamo kaza a rayuwarka, ya ce in dai har ka kulla alakanka da shehi, kai muridin shi ne, to ka cire duk wani burace-buracenka da wani abunka na zuciya, ka jingina su kawai, miƙa komai naka ga shehi kawai. Duk wani abin da kake mafarki ka zamanto nan gaba ko menene, to duk ka cire wannan a zuciyanka kawai, ka yi sorandarin rayuwarka gaba ɗayanta a hannun shehi. Shine wastamslim lahu abadan, kuma har abada. Shi yasa in sun mutum ma ake musu biyayya har kabarin. In ya mutum ba fa ba za ka bar shi ba malam. Za a je kabarin shi kuma shine al'adrihatu, shine wanda za mu zo nan. Wannan mu'amala ta in yana raye ne, in ya mutu ma za a je kabari ɗawafi, za a je ziyara, kuma yana nan tare da kai yanda kuke lokacin da yake raye, to a kabarin ma dai yana nan ɗin. Kai bukatunka, ka je ku tattauna, ka je ka kai masa damuwanka, duka dai yana nan. Ku duba abadan fa, in aka ce har abada, akwai ranar da za a ce wannan alaƙar za ta yanke? A'a. Wa kun, kuma ka kasance kamar yitin, kamar matacce, mukhalla, wanda aka bashi fi ayadihi, a hannun mai masu wanke gawar.
Ka kasance a gaban shehi tamkar gawa a hannun masu mai wanke ta, sai yanda suka juya ta. Walaisa yanfa'u qutubul waqti dha khalalin fil i'tiqadi wala man yuwalihi. Duk wani kutubi da zai zo a zamani ba ruwanka da shi, kai dai wannan ka sani. Duk wani kutubi da zai zo ba zai amfane ka ba, wannan shehin nakan dai shi ɗin ne dai. Fil itiqadi wala man yuwalihi. Duk wani wanda zai zo ya canza wannan aƙidar ko ya je ya so wani kutubi ko wani ne, kai dai ba ruwanka. Shi yasa shehunan wannan shehin ba sa taɓa sauraron zuwa gun wannan shehin. Kowane shehi yana zaman kansa ne. In har kai ma wannan mubaya'a, to ba ruwanka da sauran shehunai, ba ruwanka da ɗaliban wancan shehin. Shi yasa za ka ga abun kullum competition, gaba, ƙiyayya, na su wane ya fi morewa, shehin wane ya fi jin daɗi a hannun muridansa, shehin wane ya fi haskawa, ya fi samun abun duniya, an fi kulawa da shi, an gina mai kaza. To shehin wannan shehi da wancan gaba kullum ake da wannan saboda ya fi su menene? Samun abun duniya. Samun abun duniya. Alhaji wane nan mai dukiyan nan kaza kaza, muridin shehi wane ne. Kaga ai ba zai mori shehi no, Mr. B, ai ba zai mori kwabon muridin shehin Mr. A. Me yasa gaba ba za ta kullu ba? Me yasa gaba ba za ta kullu ba? Shi da aka ce ya kasance a gaban shehi, kaman kana ji zai ɗau miliyan ya ba ma wancan shehin ba tare da izinin wannan shehin? Ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. An kira time yayi? Yawa. Ash-shaykhu huna, idan muka fahimci waɗannan baitocin, don girman Allah, wace irin alaƙa ake so ta kasance tsakanin bawa da mahaliccinsa in ba na wannan waɗannan dokokin? Akwai bambanci? To gara na Allah ma ya fi sauƙi, domin Allah in ka saba mai yana yafiya, kuma in kai kuskure baya kama ka da kuskure. Rabbana la tu'akhizna in nasina. To shi shehi ko bisa kuskure ko mantuwa ka saba mai, an gama. Aka ce ba abin da za ka yi ka tuba a wajen shi. To Allah fa, inna Allah yaqbalu taubatal abdi, inna Allah yabsutu yadahu bil layli yatuba musii'un nahar wa yabsutu yadahu bin nahari liyatuba musii'ul layl. Allah yana shimfiɗa hannayensa da rana don wanda suka saba masa da daddare su zo su tuba. Yakan shimfiɗa hannayensa da daddare don wanda suka saba masa da rana su zo su yi, hatta tatlu ash-shamsu min maghribiha, har ranar da rana za ta fito daga mafaɗanta, banda shehi, banda shehi. Ina fata an gane ko? Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Ash-shaykhu huna, to Mahmud Al-Marakibi yana comment, ya ce in ka lura da waɗannan ƙasidun da dokokin da suke dunkule a cikin waɗannan ƙasidun, za ka ga shehi a nan yurabbi, wato yana tarbiyyantar da muridinsa ne. La ya'lamul muridu kaifa yata'amalu ma'an nasi jami'an. Yana tarbiyyantar da mabiyinsa ne ta yanda ba zai taɓa mu'amala da wani mutum a doron ƙasa ba sai da shehinsa. Abin da yake ƙoƙari, ba wanda zai jima magana sai shehinsa, in kun lura da dokokin. Wa inna ma yu'allimuhu kaifa yatahazzabu li shaykhihi. Ba wai yana koya masa yadda zai kyautata mu'amala da mutane ba fa. Kaga musulunci ai yana nuna maka yadda za ka yi mu'amala mai kyau da makwabcinka, mu'amala mai kyau da ‘yan uwanka, mu'amala mai kyau ga wanda suke sun girme ka, mu'amala mai kyau da rahama ga wanda suke ƙasa da kai, mu'amala mai kyau. To shi ba wai yana tarbiyyantar da mabiyansa ba ne yanda zai kyautata mu'amala tsakanin shi da mutane, ya zama to good example.
A cikin al'umma. No, yana tarbiyyantar da shi ne yanda zai dunkule ya tattare kawai ya bar kowa ya zamanto ƙarƙashin shi kawai. Ko ba haka ba ne dokokin in kun lura da su? Wa inna ma yu'allimuhu kaifa yatahazzabu li shaykhihi, yanda zai dunkule kawai ya zamanto a ƙarƙashin shaihinsa. Wa yusalimu man yusalimuhu, ya zauna lafiya da wanda yake zaman lafiya da shaihinsa. Wa yu'adi man yu'adihi, ya ƙulla gaba da wanda yake gaba da wa? Da shaihinsa. Abinda shaihi ke koya masa kenan, ya ƙulla gaba da wanda da maƙiyin shaihinsa, ya zauna lafiya da masoyin shaihinsa, abinda yake koya musu kenan. Ka annahu harbu Suwais, ya ce har za ka ɗauka wani yaƙin duniya ne yake koya ma, yana koya musu wani tactics ne na yaƙi. Duk maƙiyin shehi ka ƙi su, duk masoyin shehi ka so shi. Wa fi nafsi alwaqti tatakarraru ibadatu wa kun bayna yadi shaykh kamayyitin bayna yadi al-ghasil. Kuma ku duba yadda suke ta maimaita wannan sentence ɗin, ka kasance a hannun shaihinka kamar yadda gawa take kasancewa a hannayen masu wanke ta. Haithu la idarata la irada, ai gawa ba ta da yanda ta iya, sai yanda aka yi da ita. To haka ya zamanto baka da sai wala harakata, baka da wani izini kai wani motsi illa bi izini sheikh, sai da izinin shehi. Kama warada fi auradi mashikhatin umumar sadati albayomiya, kamar yadda ya zo a cikin wuridi na manya-manyan shehunai, umumu sada, dukkan shugabanni bayomiya, duka wata a aƙidarsu ne. Nasihatul lil murid, akwai shi ma wanda ya rubuta waɗansu waƙoƙi yana yi wa muridi mabiyin shehi nasiha. Wa kaifa yu'amilu shaykhahu, da yanda zai mu'amalanci shaihinsa. Wa tahdhiruhu, da yanda ya ja masa kunne da gargaɗi min al-i'tiradi, daga yin shishigi ga al'amuran sheikh. Wa maghtabatihi, kuma yana daga cikin sharuɗan kar ka zo kana gulman shaihinka, ko da ka kauce ka je gun mutane, kar ka ce ka amma ma wane ni akwai abun da fake damuna, abun ya zauna mun, menene? Kai malami na ɗin nan da nake zuwa wajen shi, ni fa ban gane mai ba, ga abun da yake, ga abin da yake, ni ina ganin fa yana ɗan shan wuski, amma dai kai ina tuhuma. To wai wannan cin naman shehi haramun ne tsakanin muridi da shehi. Ko da ka kauce baka kusa da shi, ko kana cikin waɗansu, kada ka yadda ka kawo maganansa, ka ce na gan shi yana kaza, ni wannan abun fa ya rikita ni fa, na ga yana kaza, na ga yana kaza, Na ga yana mu'amala da mahaukaciya, ranar na ga yana mu'amala da wata jaka, na ga yana kaza, na ga yana mu'amalan auratayya da kare. Ka san duk waɗannan abubuwan ma malam za ka ga ƙazanta da datti. Kai ni abun fa, wai wannan gulma kai wa shehinka, ka ci naman shehi. Haramun ne cikin ƙa'idodi na alaƙar muridi da shehinsa ka yi gulmansa ko ka ci namansa ko ka yi tseguminsa in ka shiga wani gu. Saboda haka ko iyayenka ka zo ka gaya ma, kai baba, ni fa shehin nan da nake zuwa wajen shi da ni fa yana, ko mahaifinka ka gaya ma ba a yadda ba. Haisu ya ƙulu shehu shi'iran, ga wata waƙa da wani shehi ya yi, in Allah ya kai mu sati mai zuwa, mako mai zuwa, za mu tashi akan waɗannan baitocin. Su ma waɗansu dokokin ne wani ya rera, shi ma shehin ya rera, wanda muridi dole ya yi accepting ɗinsu matuƙan yana so ya zamanto mabiyin shehi. Su ma za a yi su a ok, a bari mu ƙarasa su, afwan, za mu ƙarasa su. Ashe ya ce wa kun inda hukal mayyiti, ka kasance kai muridi a gaban shehinka kaman mamaci, inda magsal, inda mughassilin, a gaban mai wanke gawar. Yuqallibuhu, yana jujjuya shi, ma sha'a, ta inda ya ga dama, Wa huwa yuta'u, gawar kuma tana mai biyayya, ba ta nuna taurin kai. Da ya juya gawar haka sai ta juya saboda tsaban da'a. In ya juyo ta haka sai ta juya. To ka yi ka zamanto kamar haka a gaban shehi, yana jujjuya ka yanda ya ga dama, kai kuma kana da'a kamar yanda yake jujjuya gawa kawai ta yi da'a ta bi. Wala ta'tarid fi ma jahilta min amrihi, kada ka yadda ka yi shishigi ga wani abin da kaga yana yi wanda baka gane ba, ka jahilce shi, kar ma ka tambaya. Alaihi min amrihi alaihi fa innal i'tirada tanazu'un, yi wa shehi shishigi rigima ce, niza'i ne, jayayya ne, yana kawo rabuwa. Fi ma tarahu wa in yakun ala ghairi mashru'in mukhadi'in, kawai ka yi trusting ɗin shi, ka yadda da shi, ka amince masa kawai ga dukkan abin da idonka ya gane maka yana yi, ala gairi mashru'in, ko da ya saba wa shari'a, ko da ya saba wa shari'a. Mukhadi'in, kada ka yadda ka ɗauka wannan abun yaudara ne, ko da yaudara ne kai a ganinka wannan abun, kada ka yadda ka ɗauka yaudara ne. Fa fi qissatil Khidir al-Karim kifaya, ai kissan Annabi Khidir da Musa ya ishe ka ma, ai ya ishe ka kai ma ka zamanto mai biyayya ga shehi. Wancan ya zamanto maka example. Khidir ya zauna lafiya da Annabi Musa da ya nace masa da tambayoyi, to wancan ya zamanto maka darasi kai muridi. Abun da ya faru a can zai faru da kai a nan. Bi qatlil gulami wal kalimi yudafi'u ko lokacin da Annabi Khidir ya kashe yaron nan, shi kuma Musa kalimullah ko shi kuma yana karewa, ya za ka yi ka kashe yaro? Eh? A qatalta gulaman zakiyat nafsan zakiyatan bi ghairi nafsin faqad ji'ta shay'an Imran ko ka kashe rai, yaro bai ci ba bai sha ba ka kashe shi. Ya ce to ka san irin wannan tambayoyin da Annabi Musa ya yi taima Khidir sun zauna lafiya? A'a. To kai muridi in kana gaban shehi wance ya zamanto maka izina da wa'azi. Ya kashe yaro ya sa mai baki ya yi shiru. Kashe yaro bai saba shari'a ba? Kashe rai ya saba shari'a? To ko kaga shehi yana abin da ya saba shari'a, kul ko kaga ya yi yaudara, yaudara saba wa shari'a ce? Ka yi haka. Kul ka ce ba ruwana, kar yanda aka yi Annabi Musa ni ma ya same ni. Ka duba abin da suke dasa musu fa. Shehi ya zamanto shine Khidir, muridi shine Annabi Musa. Falamma adaa as-subhu an laylihi sara wa salla husaman lil mahajiji qati'u. Yayin da gari ya waye, yayin da gari ya waye, falamma adaa as-subhu an laylin sarrahu, yayin da gari ya waye cikin wani dare da ake ciki yayi farin ciki. Wa salla husaman lil mahajiji qati'un, ya kawo hujjojinsa da ya tabbatar masa. Bi ma'ana Annabi Musa bayan an gama wannan tafiyar koma da komai, Annabi Khidir ya bayyana masa dalilin da ya sa ya kashe yaron nan, ya ɓata jirgin ruwan nan, kuma ya gina wannan katangar. Da Allah ba a gamsu da abin da ya yi ɗin ba? Eh? To ya ce to kar ka sa shehi baki in ka gana abu ko ya saba wa shari'a, ka bari in ya faɗa maka za ka gane lallai daidai yayi. In bai faɗa maka ba, in ya ga dama bai faɗa maka ba, shi kenan. Kai dai ka bi shi, ka yadda dai ba duk abin da ya ɗin nan ba kuskure ba ne. Aqama lahu al-uzra al-kalim wa innahu. Daga baya da ya bayyana Annabi Khidir ya bayyana Annabi Musa dalilan da ya sa yawanci abun, kaga sai Annabi Musa ya nemi uzuri ya yafe masa. Ashe abun da ya daidai ne, shi bai sani ba, saboda yana kan ilmu zahir, shi wancan yana ilmul baɗin. Kazalika ilmul qaumi fihi yudafi'u. To haka nan shi ma ilimin mutanen, shehi da muridinsa su kasance haka kawai. In an bayyana maka an bayyana maka, in ba a bayyana maka ba kai muridi ka yi shiru kuma har abada. In ya ga dama sai abubuwa 100 da suka saba wa shari'a, in ya ga dama ya bayyana maka ɗaya kawai, 99 ɗin ya ce ba zai bayyana ba. Kuma kar ka ce to aka raba kallawa ka bayyana mun ɗaya saura 99, an kore ka, ka yi shishige wa shehi. To Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Aqida ce in ka shige ta kar ka yi tambaya, kar ka ce aka raba kalla ina hujja, Akara makalla, ban gane ba. Akara makalla, a ƙara mun bayani. Sam sam, in gawa tana magana za ka yi magana kenan. To haka ake so tamkar ka zamanto gawa. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Allah kyautata ƙarshen mu. Allah tsare mana aƙidar mu da aƙidan al'umman mu gaba ɗaya. Allahumma ya muqallibal qulubi thabbit qulubana ala dinak. Allahumma inna nas'aluka husnal khatima. Allahumma inna nas'aluka taubatan nasuhatan qabla al mamat. Allah tsare mana aƙidan mu. Su ma wanda suka fanɗare suka shige ta ɗin, waɗansu iri waɗannan jahilan duk bi ake yi, duk bi ake yi. A ce za ka zamanto mutum mai mulki, mai kuɗi, mai jin daɗi, sai ka gama rayuwarka gaba ɗaya shehi yana jujjuya ka, ba abin da ka zamanto. Bin da ka ga mutum ya yi nan.